Malam Jabbar baya munafunci kamar yadda a harkar siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso baya munafunci. Da yawa mutanen Kano irin ta Abba da Kwankwaso akwai ruɗarwa a ciki. Mu muna iya zargin da akwai addu'o'i saboda la'ubali da gwamna ya yi da mu. To shi zalunci wani abu ne wanda idan mutum ya yi duk daren daɗewa zai iya dawo mishi. To ɗan siyasa ka ƙyale shi. Shi wannan abun wani abu ne wanda ya zama abin da ko da yaushe ba a iya raba ɗan siyasa da shi. Shi yau ina da maigida in bijire mashi, in canja sheƙa ko in koma wani fati daban. Amma dai da yawa mutanen Kano irin ta Abba da Kwankwaso akwai ruɗarwa a ciki. Mu muna iya zargin da akwai addu'o'i saboda la'ubali da gwamna ya yi da mu. Mu ne mutanen da idan har gobe a Kano in ana maganar gudunmawa da wasu al'umma suka ba wa mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, mu ana iya samu a cikin waɗanda suka ba da gudunmawa mai tarin yawa.
Da riga addini ko da ba a siyasance ba kake nufi ko me?
Ai saboda ai malam ya taɓa faɗa maganar da malam ya faɗa, ya ce ku je ku yi rajista ɗin nan. Kowa ya san ta. Ai ba sai ya ce muku ga wanda za ku abin nan ba. Amma da malam ya ce ku je ku yi rajista, ya ce mu je mu zaɓi Kwankwasiya ne? Bai ce mu je mu zaɓi Kwankwasiya ba. Amma da kanmu muka duba muka gani wace tafiya ce wacce muke ganin za ta yi mana adalci, muka mara wa Kwankwasiya baya. To da yawa mutanenmu suke zargin wai Kwankwaso ne ko Kwankwaso ne ya hana ko Abba ne. To mu gaskiya a iya matsayin mu ma da muke kallo muna ganin uwa matsalar daga wajen Abba ne, saboda Kwankwaso ba shi ne gwamna ba.
Ya hana ya muku me?
Ya hana a yi mana adalci a bibiya harkar shari'ar mu. Addu'o'inmu da muke yi za ta iya hakan zai iya faruwa a ce ko addu'an mu ce da take yi ta taɓa wani daga cikin waɗannan tsarin guda biyu. Duk da gaskiya a matsayin mu mu gaskiya mun fi dogara da ɓarin jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kamar ya ku kuna ganin dama kun ɗau layi yanzu ku ɗaliban Abdul Jabbar kuna ganin jagora shi yake tare da ku ba?
To ai ba a taɓa raba Malam Abdul Jabbar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ba za su rabu ba. Saboda idan ka kalli abubuwansu da yawa za a gani suna kamanceceniya. Na taɓa faɗa na ce idan ka kalli jama'a, mutum shi kaɗai a matsayinsa shi kaɗai ya kirawo al'umma ya tara su. Ka san duk Kano a harkar siyasa Malam Rabi'u Musa Kwankwaso za ka ce. Amma a harkar malanta Malam Jabbar shi kaɗai ne yake iya tara mutanen da duk cikin malaman nan ba wanda ya isa ya iya tara su. Kaga abin shi wancan a harkar siyasa da mulki Rabi'u Musa Kwankwaso yana da irin wa'annan al'umman matasa wa'anda yaro ƙarami za ka ji bai ma san mecece siyasa ba amma ya san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka a cikin gari ka duba yara ƙanana duk inda aka taho ana zikiri ana Allahu la ilaha illallah, wani zikiri wanda idan Malam Jabbar ya tashi ya kai ziyara waje wannan zikirin shi ɗalibansa suke rerawa Allahu la ilaha illallah. Haka za ga yara ƙananu kowa wannan zikirin yana fitowa daga bakinsa. Akwai wani abu da mutane har yanzu suka kasa fuskanta. Kano gari ne wanda ya shahara da zaman lafiya. Amma wannan canja sheƙar ta mai girma gwamna da yake shirin yi, na rasa gane menene alfanunta.
Shi ne wai ciyar da Kano gaba kamar yadda wasu suke faɗa magoya bayan gwamna.
Wai Ganduje ba shekara 8 ya ba, amma ya aka ya faɗi zaɓe ne. Shi Abba waye da shi a lokacin? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya ɗauko shi ya tsaye da shi a jam'iyyar NNPP.
Wanda Abba yau idan ka ce ya tsaya ciyaman a Gwale bai zai iya cin wannan kujerar ba. Na san lokacin da aka tsaye da Abba, mutanen da suka ringa faffaɗan maganganu, ya ɗauko wani mutum ya tsaye da shi wa wanda isan shi, wannan ma zai iya mulkin, kawai ya ɗauko shi ne saboda ya juya shi kaza. Duk an faɗi wannan abu, kowa ya sani an faɗi wannan maganganun. Amma da bisa alamu da yawa idan ka tsaya ka kalli abin ka yi hukunci, za a gani Kwankwaso bai cika zaƙewa a sa baki a lamarin duk wani yaronsa da ya ɗora shi a kan harkar mulki a jihar Kano ba.
Amma Ɗan makaranta, kada a ce tsoron ku kada ya je ya haɗu da Ganduje, saboda ku kuna zargin kamar gwamnatin Ganduje ba ta muku adalci ba.
To mu muna tsoron Ganduje ne?
Yau malam yana
Wai kai ɗan Ashabul Kahfi, kai kana tunanin akwai wani mutum da yake tsoro ne? Menene ba mu gani ba? Malaminmu ne fa shekara 5 baya karatu. Shekararsa 4 ya shiga ta 5 a kan an kulle shi a bisa zalunci. Wanda Ƙwarai da gaske.
Zalunci ya fi amsa zarge-zargen da ake masa. Sai ku ce zalunci?
Ai ka cire Yanzu lokaci ya yi maƙiyi ne kawai bai gane zaluntar Malam Abdul Jabbar a kai ba. Amma kaf malaman da suke su kansu suna nadama sa hannu akan dafawar zaluncin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar. Har yanzu ba a yi komai akan lamarin Malam Lawan Triumph ba. Duk da na daɗe ina faɗa wannan sabgar ta Malam Lawan, na gani malamai ne suke wata harka ce ta sabon neman abinci suka sako da ita a jihar Kano.
Ko?
Kawai wanda aka tsana, wanda ba a so, sai wa'annan su mara su zo su dunƙule su mara baya su ce ai yayi ɓatanci ga ma'aiki. Wannan abin shine ya wullama Kano duk musifar da ake ciki.
Kamar ya kenan?
Yauwa. Yau malami ɗan siyasa ya fi shi daraja a jihar Kano. Malamai sun zama marasa gaskiya. Yau malami zai faɗi magana akan ɗan siyasa, amma idan ɗan siyasa ya samu dama za a ga ya koma ya rushe wannan maganar tasa. Duk muna jin wa'annan malaman. Yau malaman jihar Kano ba sa ƙaunar junansu. Kowa so yake ya ga ɓangare kaza ya yi abin da ba daidai ba saboda ya zo social media ya ringa sukarsa. Ɗan siyasa bakinsa ɗaya ne. A harkar siyasa idan aka zo aka buga kuyan siyasa, za a ga da wane da wane kowa an ware, amma akwai fa inda suke haɗuwa. Kakka yi tunanin wannan faɗan na Kwankwasiyya da jagora. Jagora abin da 'yan Kwankwasiyya suke faɗa ko da yaushe. Da yawa mutane ba su san abin da ake nufi jagora ba, sai su kawai suna ji ana faɗar jagora. Jagora abu ne mai masifar wahala kafin ɗan adam ya iya zama jagora. Yau idan ka amsa sunanka jagora, kana iya bugun ƙirji ka sa mutum wakilcin abu, mutane ba za su ma tuntuɓa don me za a sa shi wakilci ba. Wannan shine abin da ake nufi da jagora da jagoranci.
Kada ka sauka daga kan waccan gaba da kake da ka ce malamai ba su da haɗin kai, to wace shawara za ka ba su?
Su ji tsoron Allah, su dawo su gane addinin Musulunci ba addinin wasa ba ne ba. Ni har kunya nake yi wani lokacin ma in ce ni yanzu ɗan jihar Kano ne.
Saboda me?
Yauwa.
Bayan ana ganin wasu suna so su ma zo Kanan har su danganta kansu da ita.
To ina jin kunya saboda kaf cikin jihohin da muke da su a arewacin Najeriya shine muka shahara da musulunci ko? Amma babu jihar da ake wasa da mutuncin ma'aikin Allah irin jihar Kano.
Da aka yi mai jihar da ake ganin tafi kowace kare kima da darajar ma'aiki da muhibbansa.
A jihar Kano nan akwai malami Batijjane ne. Batijjane ne. Shi ya ɗauki ya sa kofuna ya kwatanta ma'aikin Allah da shewansa babba da kuma sheyinsa ƙarami. Ya ce wai an tambayi shehi, an ce Manzo Allah ya zo da cikamakin annabta, kai kuma sheyinku ya zo da cikamakin waliyai. Aka ce to shi kuma wannan ƙaramin shehin me ya zo da shi?
Abin da ya fito daga bakinsa cewa kamar ka samu madara ka cika ta a babban kofi. To idan kana so ka ƙara wannan madarar ruwa, yaya za ka yi? Kaga dole sai ka nemo wasu kofunan ko? Ya ce to shi sheyinsa ƙarami misalinsu kenan da wa'annan ƙananan kofuna. A fa Kano aka yi wannan. Shi da na faɗi maganan nan ya san magana, kuma duk mutumin da yake harkar ɗariƙa ya san wannan magana an yi ta. Wannan wasa ne da mutuncin ma'aikin Allah. Wallahi, wallahi ina faɗa ko da yaushe, da zahiri ya nuna Malam Aljabbaru ya ci mutuncin ma'aikin Allah ne, wallahi ba zan ci gaba da binsa ba.
To yanzu ma ai masu kallo za su yi mamaki su ji har yanzu kana ta da jijiyar wuya akan malam, mutumin da bakinsa an ji yadda ya amsa zargin da ake masa.
Ya amsa? Malam bai amsa zargin da ake mai ba.
Amma ka ga dai yanzu halin da ake ciki, yana ma rufe, kotu ta yi hukunci.
To da yake rufe, ai interest ɗin wasu mutane ne da suke ganin uwa zai hana su cin abinci.
Su su waye waɗannan mutane?
Wa'annan malaman da ce. Yau idan da Malam Jabbar, ai kasuwancin da ake da malanta ba za su samu damar yin su ba wallahi. Malam Jabbar baya munafunci kamar yadda a harkar siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso baya munafunci.
Kawai dai kuna so ku fake da guzuma ku harbi karsana saboda kun ga an samu farraƙu kuke so ku ce dama jagora ne naku, amma gwamna me zai Gwamna me zai muku akan wannan dambarwa, tunda ba a gwamnatinsa aka yi hukuncin ba ko?
Babu wata magana wani farraƙu ɗan siyasa. Ba a gwamnatinsa aka yi ba, amma shi aka gadawa da harkar shari'a Malam Jabbar.
Shi kuke so ya ɗauko shari'a ko kuma ku za ku je ku bi matakan da ya kamata domin?
To wane mataki ne ba mu ba mu? Yanzu transfer aka ɗauki malam aka yi. Duk wani abu da na ƙa'ida sai da aka tauye mai a haƙƙi da Allah ya sa wa ɗan adam, sai da aka tauye mai. Malam duk takaddun shari'ar malam gabaki ɗaya har yanzu watansa 3 fa kenan da transfer. Amma duk takaddun malam da kake gani ba sa hannunsa.
Suna ina?
Suna kurma. An ɗauki mutum an mushi transfer, amma duk takaddun shari'arsa gabaki ɗaya ba sa tare da shi. Shi kawai aka ɗauka aka kai shi Abuja. Wannan wani irin ƙasa muke ciki? Wannan wani irin abu ne? Wani irin adalci ake so a mana?
Yanzu ina kuka karkata bayan ɓulla wannan abu da kuke zargin ma addu'o'inku ne suka kafa?
To ai takardar malam ta fito bayan wannan rigingimun sun ɗan fara tashi. Ta fito, ya aiko da ita ta sabuwar shekara. A nan yake ƙara roƙo ga mahukunta. Yana roƙo ga su, ya ce yana so a dawo da shi nan inda yake a zaune a da, saboda menene? Ya matso kusa da inda takardunsa suke na shari'a.
Zaman a can baya jin daɗin sa ne ko yaya?
To abin da mu kanmu ba ma jin ma daɗin zaman malam a can. Ba ma malam ba. Mu kanmu Allah ya sani ba ma jin daɗin zamansa a can. Dole za mu yi ta zargin wani abu. Baya tare da takardun shari'ansa. Kaga za a iya caccanja wasu abubuwa kenan daga ciki. Ka gane? Shi ne. Amma mu abin da muke kira mahukunta su daure su duba wannan abin saboda su yi mana adalci a cikinsa.
AMC Hausa, hasken al'umma.